Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau za mu nuna muku yadda za ka yi rijistar transfer na layin ka na Glo. Wannan hanyar za mu nuna muku ta, tsare-tsarenta yana da yawa. Akwai wasu abubuwa da za mu nuna muku duka a cikin wannan bidiyo namu. Idan kuka biyo mu daga farko har zuwa ƙarshe, insha Allahu dukansu za ku ji bayanansu da kuma yadda ake amfani da su. Yanzu za mu fara nuna muku yadda za ku yi transfer na layin Glo, bi ma'ana yadda za ku seta ta kenan. Sai ka shiga wajen contacts ɗinka kamar haka. Idan ka danna nan, sai ka zo ka danna *132*, sai ka zo ka sa default code ɗinsu, shi 0000 guda biyar ne, sai ka sa star, sai ka sa lambar da kake so ya zama da cewar ita ce code ɗinka yayin da kake so ka yi transfer, sai ka sa 57522. Kun ga anan mun sa lambobi guda biyar. To wannan sai ka ƙara maimaita shi kamar haka, sai ka sa 57522, sai ka sa hash, sai ka tura musu. Kana turawa za su ce ma successful, bi ma'ana rijistar ka ta riga ta yi kenan. Sai kuma idan kana so ka canja wannan code ɗin da ka seta transfer da shi, ko da wani ya gano, sai ka sa *132*, sai ka sa 57522. Kun ga wannan shine code ɗinmu na baya. Sai ka sa star, sai ka sa 12345, sai ka sa *12345. To kun ga wannan 12345 ɗin yanzu da muka sa, in muka tura musu shine mun riga mun canja wannan code ɗinmu da muka yi amfani da shi a baya. Yanzu mun ƙirƙiri sabon code kenan, shine za mu yi amfani da shi lokacin da za mu tura wa mutum kuɗi zuwa layin shi. Wannan kenan. Sai kuma yadda za ka tura kuɗin shine za ka danna star, sai ka sa 1 132, sai ka sa star. Bayan ka danna haka, sai ka sa lambar wayar wadda kake so ka tura wa kuɗin, sai ka sa kamar haka. Bayan ka sa, sai ka sa star, sai ka sa amount na kuɗin da kake so ka tura, sai ka sa star again, sai ka sa code ɗinka da ka canja ko kuma wanda ka fara sawa, shine wannan wanda ka fara sawa kenan, 57522, sai ka sa hash. To kana tura haka, zaka ga wannan kuɗi da ka tura zuwa layin wanda kake so su je, za su ce ma wannan kuɗi sun riga sun tafi. Idan ma ba su je mai a lokacin ba, sai dai ya jira zuwansu. Wannan kenan.
Sai kuma yadda za ka nemo lambar layinka na Glo, bi ma'ana idan ka sai sabon layi ne, sai ka zo ko da wata lambar ta goge a jiki, ka kasa gano lambar taka, to ko kuma kana so ka ba wani lambar ka kuma baka da ita a ka, to kawai za ka sa star kamar haka, sai ka sa 135*, sai ka sa 8 hash. To kana tura haka, za su watso ma lambar wayar taka, sai ka kwafe ta a wata wayar ko kuma ka rubuta ta ka bashi. Wannan kenan. Sai kuma yadda za ka ce mutum ya taimaka ya kira ka, ko budurwa ce ko saurayi ne dai, please call me, yanda ake please call me da layin Glo. Sai ka zo ka sa *125*, sai ka sa lambar wayar wanda kake so ya ma please call me ɗin kamar haka. Wanda kake so ka wa please call me ɗin, sai ka sa hash. Kana turawa zai gani kawai, shikenan zai kira ka. Sai kuma yadda za ka kira customer care, bi ma'ana idan kana da wani problem a layinka na Glo, ga yanda za ka kira su. Kawai sai ka sa 121 kamar haka, kawai sai ka danna kira. Bayan ka danna kira, za ka kira su, ka zaɓi lambar da kake so. Idan matsalar ka ce a ɓangaren, sai ka gyara. Sai kuma yadda za ka tsayar da auto data renew. Shi kuma za ka shiga wajen message ɗinka kamar haka. Idan ka shiga wajen message ɗinka, sai ka zo wajen start chat, sai ka danna lambar da za ka tsayar da text renew kamar haka.
Sai ka sa 127. Kun ga anan, sai ka danna wajen send ɗin nan. Bayan ka danna, kun ga anan sun ce mana text message from MTN. To mu idan layinka na Glo ne, anan za ka ga Glo. Sai ka zo ka danna stop kamar haka. Da ka danna stop, sai ka tura. Yauwa, da ka danna stop kai, sai ka zo ka sa auto cancel. Kuna gani kamar haka? Okay, sorry. Kamar haka, kana sa auto cancel 2, sai ka sa 2. Kana tura haka to 127, gashi can a sama. Kana tura haka, za su ja ma ₦2 ne ko ₦4. To za su tsayar da wannan auto renew data ɗin. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.